Matsala ga harkar lafiyarsu. Akwai wasu 'ya'yan itatuwa da ya kamata su dinga ci a wannan rana domin
To ai shi musulunci ya ba kansa iyaka, ko ya yi wa musulmi iyaka. Allah ya kulu wa sharabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifina. Ku ci ku sha, kar ku yi israfi, wato wuce gona da iri. Ai kowane irin cin abinci ai ba na ɗanyaye ake yi ba, ya ta ci ya ta ci har ciki ya tartsitsi. Ai gwargwado ake ci a tsare, musamman ranar idi na ƙaramar sallah wanda ake son kafin mutum ya tafi idi ya fara karyawa. To abin da ake so mutum ya fara kurɓar ruwa, saboda ya kwana 30 bai ci ba bai sha ba. Wannan in ya ci fara cin abinci to zai wuni yana gudawa. Amma ya ɗan sha ruwa ko da maƙwarwa ɗaya, to Allah yakan taimake shi wannan gudawar ba ta samunsa. Kuma zai ci abinci ya ci gwargwadon yanda kiwon lafiya ya bayar, ba ya ci abinci irin na yara ba. Ko yaron ne a tsare a tsare za a ba shi. Sannan mutum mai hankali yana sanin irin abincin da yake ci ya ɓata masa ciki da wanda baya ɓata masa ciki. To wannan kawai ƙa'idar cin abinci za a koya. Na shi sa da yawa irin waɗannan lokatai za ka ga ƙasashen Larabawa kafofin yaɗa labarai sukan nemo likitoci na cin abinci, nutritions, su zo su yi wa mutane bayani ga irin yadda ya kamata ku ci abinci a wannan ranar, ku yi kaza, ku yi kaza, musamman babbar sallah wadda ake yanka nama, a yanka dabbobi iri-iri, kar mutane su cutatar da kansu, sai a koya musu yadda za su yi. Haka ake yi. A nan ɗin ma kamata ku 'yan jaridu irin wannan in ta zo ku kirawo likitoci na harkar abinci su yi wa mutane bayanin yadda ya kamata su ci abinci a so harkokin idi wanda ba zai juye ya zame musu kuma rashin lafiya ba. Eh.
Menene halaccin bikin sallah da kuma yadda ake yin sa?
A bikin sallah tun da aka ce wa ma'akalin wa shurbin, ranar kwalliya ce da a ci a sha a yi nishaɗi. Wannan haka ake. Amma fajirci ya shiga ciki da ma sha a wannan musulunci bai zo da shi ba. Lokacin da ake bukukuwa a nan ƙasar na sallah a gidajen sarakuna, a fito a yi ado, a yi abubuwa, a yi kaɗe-kaɗe, a yi bushe-bushe, irin waɗannan haka ba a hanawa. Lokacin da mutane suke zuwa a taru a guri, matasa su taru, maza zunzurutunsu su yi harkokinsu, mata su taru a nasu gurin zunzurutu, ba mai shaye-shaye, ba fasadi, mace namiji su zo kuma su shiga ƙulle-ƙullen za a aikata alfasha. To musulunci ba ruwan sauran da ƙasar nan duk ba mu san wannan ba. In an zo da matasan Kano a gidan askirin na Ibrahim Taiwo, gidan askirin gaban Gab Hotel, a nan duk matasan Kano suke haɗuwa, sai an kwana kamar 10, hanyar dama rufe ta ake. Amma ba za ka ji an yi ƙwace ba, ba za ka je wani fyaɗe ba, ba za ka ga wata ƴa mace guda ɗaya ta je ba, balle a yi wani abu na fasadi. Sannan ba mai shan wani abu, ba shaye-shaye, haka ake yi. Akwai kuma lokacin da shi sarkin matasa zai yi ado, daman wata 6 yake yana ɗinkin kaya. Daga ran da ya taho da matasa aka rako shi ya tafi, to daga ran nan kuma sai abu ya dinga baya ƙwace, ai sarki ya zo ya wuce shi kenan. To haka ake, ya fi daɗi da unguwanni da ake zuwa a je can a je can a yi taro, a ga mutane na gurin, a je na can, a je na can, a hau kekuna da abubuwa, kowace matasa na unguwa su yi asin da asin. To wannan shi ake bikin sallah. Amma ya zama shaye-shaye da fasadi tsakanin maza da mata, guri ya zama kamar karuwanci karuwanci, musulunci ba ruwansa da wannan. Kuma ya kamata wato wanda Allah ya danƙa ragama al'umma hannu su ƙoƙari su tabbatar al'umma ta koma kan daidai, wa'annan abubuwan an rabu da su. Eh.
Menene matsayin sittu Shawwal da kuma yadda ake yin sa?
To, sittu min Shawwal. To abin da nake so da farko, Annabi alaihi salamu cewa man sama Ramadana summa ardafahu sittan min Shawwal faka annama sama dahara. To sittan min Shawwal wannan nake so mu fahimta. Me yasa Annabi alaihi ya faɗi Shawwal? Littakhfifi la litakhasis. Dan sauƙaƙawa ba dan keɓancewa ba. Ba shi yake nufi shi kaɗai ba. Wanda duk yayi Ramadan a bayansa kafin wani Ramadan ɗin izo, in dai ya azumi shida, to ka annama sama dahara. Ya faɗi Ramadan ne littakhfifi saboda baka daɗe da rabuwa da azumi ba. In ka zo ka yi shi baka riga ka saki jiki ka sangarta ba, ya fi maka sauƙi. Shi yasa ya faɗi sittan. Shi yasa malamai suka ce Akan ji tsoron mazhaban Malikiya su karhanta shi suka yi ma, saboda musamman ga mutumin da ake koyi da shi. Domin jahilai, wani jahilin in ya tashi kawai sai ce to maimakon ma ni na huta kawai na saɓe ma ran sallah in ɗora kawai dan in sallah in yi sannan in ƙarasa biyar bayan sallah shikenan na yi na huta. To wannan ake gudu, ba a san a taɓa a sa shi a wannan. Saboda haka in mutum zai yi bayan ya huta to sai ya yi. Malamai suka ce in so samu ne ma ya bar shi sai goman Zulhijja ta zo sai ya shirin a cikinsa, ya fi lada mai tarin yawa.
Na'am. Na'am.
Eh, abin da aka ce ke littakhfifi la littakhsis. Ma mutane ɗauka suka yi shi iya Shawwal kaɗai ake, in ya wuce ba za ka yi ba, in ya fita za ka yi a kowane wata cikin watanni 11.
Na'am.
Eh, amin, amin.
Allah ya ƙara lafiya. So tari akwai mutanen da za ana bin su bashin azumi na watan Ramadan. Idan kuma sun tashi za su yi azumin su ta Shawwal, sai su gwama wai a matsayin sun yi azumin Shawwal da kuma ramuwar azumin watan Ramadan. Me su
To wanda na gaya maka yanzu ai ba su ma gane me annabi yake nufi ba su da wannan ɗin ai. Shi sa na fito maka da shi cewa ba shi kaɗai annabi yake nufi ba alayhi salam. A kowane wata in dai bayan Ramadan ne kai shida da wannan manufar shi kenan Allah zai baka.
Na'am. Na'am.
Daman Ramadan ɗin kowane goma kowace ɗaya alhassanatu bi ashri amsalha.
Na'am.
Ka yi azumi 10 an baka kowace ɗaya an baka 10.
Na'am.
Kaga nawa kenan? Kaga 100. A goma ta tsakiya 100, a goma ta ƙarshe 100, nawa kenan? 300. To kuma can ka yi shida, kowane ɗaya 10, nawa?
Na'am.
60. Kwanan shekara na tsarin musulunci 360 ne. Shi kenan kwana 360 shi kenan sun cika. So da haka a kowane wata kai haka za ka samu waɗannan abubuwan sun tabbata.
Gaskiya ne.
Saboda haka wai mutum ya gwama wata niyya ba a haka.
Na'am.
Ba a yin wani niyyar ka ɗauko wai ka yi niyyar Ramadan ramuwa kuma ka yi niyyar sittin min Shawwal ya saka.
Na'am.
Ba a yi.
Gaskiya ne.
Saboda shi azumi wajibin ne wujuban mudayyiq, wajabcinsa mai ƙunci ne.
Na'am.
Shi yake tankare farkonsa da ƙarshensa daga huɗu alfijir zuwa faɗuwar rana. Saɓanin sallah ita wajiba ce wujuban muwassa, tana da yalwa.
Na'am.
In kai sallah azahar za ka iya irin ta so barkatai, wato ba tare da lokacinta ya fita ba. Amma shi azumi ba zai, wani ba zai iya shiga ba. Saboda haka mutum ya ramuwar wancan da yake kansa shi ya fi. Dan shi Allah zai tambaye shi. In mutum ya rayu bai taɓa azumin nafila ba, in ya je lahira Allah ba zai tambaye shi ba. Amma na farilla wajibi ne sai an tambaye shi. Don haka kar mutane suna da azumin farilla a ka su ƙi ramawa su ce za su yi azumin sittin min Shawwal su bar wannan. In sun yi haka ba su bi ƙa'idar shari'a dangane da ibada ba. Dan ibada aula wuya ake. Kar mutum ya je Iblis ya huda hancinsa ya sa masa asirka ya dinga jansa inda yake so. Abin da aka wajabta maka shi ake fara kulawa, shi ya fi daraja kuma shi za a tambaye ka. Amma wannan in ka rayu baka taɓa yin sa ba Allah ba zai tambaye ka ba. In akwai bashi mutum ya gama biyan bashin. In akwai lokaci sai in ma watan shidan ta fita, shirin ya fita a wani, shi kenan.
Na'am. Na'am. A ƙarshe wani irin jan hankali malam zai yi ga ƴan uwa musulmi wajen shishshigi da suke akan shari'a, akan tsari na shari'a ta addinin musulunci?
Na'am?
Wani irin kira malam zai yi ga ƴan uwan mu musulmi wanda suke wuce gona da iri wajen bin dokoki da tsari na shari'a addinin musulunci?
To wataƙila ban fahimci tambayar ba ai.
Misali akwai mutanen da za ka ga suna yin abu da ka akan ɓangaren addinin musulunci.
Eh.
Wani irin kira zai gare su?
To wato ai kiran da zan yi ga musulmi ba ɗaya mu tashi mu yi ilimi.
Na'am.
Dan ba abun Allah da jahilci. Duk abin da zai jawo shari'ar musulunci ta yi nasara in akwai jahilci ba za ta yi ba. Musulman da kansa zai warware abubuwan bai sani ba. Tun daga shiga banɗaki ya kamata mu sani. Ya shari'a ta ce mu shiga banɗaki, ya ake tsarki.
Na'am.
Sannan ya ake alola, ya ake wanka, ya ake taimama, ya ake yin sallah. Mu san sallar tafiya da ƙasaru. Mu san harkar aure kafin aiki. A taƙaice dai mu koma kan fassarar Suratul Hujurat wadda mai Al-Akhdari idan Suratul Hujurat ya fassara la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallahi fihi.
Na'am.
Bai halatta gare shi bai aikata aiki sai ya san hukuncin Allah a ciki.
Duk abin da mutum zai sai ya san hukuncin Allah, je gurin malami wanda ya sani ya nusar da shi ga yanda ake, ga yanda ake, sai ya gaya masa sai ya yi. Abin da ya sa na ce je gurin malami domin yanzu akwai akaran bana da yawa. Mutane da yawa sun ɗauki malanta aba ce mai sauƙi. To abin da nake so mu fahimta, akwai bambanci tsakanin musulmi da malami. Shi addinin musulunci kowane musulmi wajibi ne a kansa ya aiwatar da musulunci. Amma ba kuma kowane musulmi ne ya san hukunce-hukuncen musuluncin ba. To karambanin da ake kenan, tunda mutum yana azumi in an zo magana azumi sai sa baki amma bai sani ba. Yana sallah a jahili ne amma aka zo magana sallah sai sa baki. Yana aure in aka zo magana sai sa baki. Yin ibada daban, sanin hukuncinta daban. Saboda haka wanda suka san hukuncin gurinsu ake zuwa sai a tambaye su meye hukuncin kaza, meye hukuncin kaza sai su yi. Amma aka je wanda bai sani ba a ƙarshe ya ɓata ya ɓatar. Wannan shine babba a buƙata, shine musifa ƙarshen zamani kuma. Eh.
Malam, ko akwai wani saƙo da za a isar ga al'ummar wannan lokaci?
To in akwai saƙo da zan isar da shi ga al'umma wannan lokaci ba zai wuce cewa mai dubi Allah, dafi da yake tawa daga ƙasashe da yake shigar mu mu kula. Babban abin da nake jan hankalin musulmi mu iya harshen mu. Harshen nan namu na yi da mutane, na ƙulla jumhuru da tsugudidi da gutsiri tsoma, mai hankali da shi. Ala ce wacce take tafi komai haɗari a gurinmu. Mu kiyaye, mu tsaya akan magana Annabi alaihi salatu wassalamu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ne ba zakiya da Allah da lahira ya faɗi alheri ko ya shiru. Sannan mu kiyayi zaluntar bayin Allah. Mu yi ƙoƙari mu tsaya, mu tsaya akan magana Annabi alaihi salam da ya ce Jibril ya kimsa mun cewa ba mai rai da zai mutu sai ya gama ƙare arzikinsa. Mu ji tsoron Allah a kyautata neman arziki, kar a nemi arziki ta hanyar haram. Wannan hanyar ba ta bullewa, arzikin baya tabbata kuma a lahira ba za a tsira ba. To wannan ita ne saƙona, kuma Allah ya sa mu azumin mu ya zama karɓaɓɓe ne. Allah datar da mu da Lailatul Qadri. Allah datar da mu.